أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان.
وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Godiya tabbata ga Allah tabaraka ta'ala, mai rahama mai jin kai, da ya karantar da ko ya saukar da Alkur'ani ya koyar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya halicci dan adam, ya daga darajar dan adam da ilimi, ya sanar da shi, ya koyar da shi, ya ilmantar da shi bayani. Ina shaidawa babu mawuta da cancanta sai Allah shi shi kadai, shine al'alimu mai ilimi, alkhabiru mai ba da labari, kuma maɗaukaki tabaraka ta'ala. Ina shaidawa annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma wanzan Allah ne sallallahu alaihi wa sallama. Tsira da aminci Allah sabbata gare shi da shi da sahabbansa ma'abuta ilimi da sani da kuma shiriya, da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar tashin alkiyama, ranar hisabi. Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa, kuma ku bibici Allah a cikin lamarin ku a fili da ɓoye. Kowa ya duba alaƙarsa da Allah ya kyautata ta, alaƙarsa da mutane ya kyautata ta, kuma ya yi wa kansa fatan alheri ya game da Allah lami lafiya. Dan ribar rayuwar duniya shine ka batta lafiya ka game da Allah lafiya. Yan uwana musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya malamai, malamai, malamai masu da'awa, malamai masu rubutu, malamai masu karantar da al'umma, su ne magadan annabawa. Mana aikin da malamai suke yi aikin annabawa ne. Da annabawa suna nan da ba malamin da zai tashi. To amma tun da yanzu Allah ya kaddara an daina turo annabi, lokacin turo annabawa ya kare, to sai Allah ya zaɓi wasu a cikin bayinsa ɗaiɗaiku, sai ya ajiye su a kujera ta annabta, ya ce ku je ku yi ta yi, sai dai su ba su da isma, ba su da kariya, mana suna iya laifi, suna iya kuskure, amma dai su ne magada annabawa. Shi yasa malamai suke bayani cewa duk mutumin da kaga yana cutar da malamai a wannan zamani, a wannan lokaci, ko yana ɓata malamai, ko yana zagin malamai, ko yana la'antar malamai, ko yana yin duk abin da zai rusa harka ta ilimi da da'awa, to irin waɗannan mutane da Allah zai turo annabawa ma, to da su ne masu faɗa da annabawa. Haka malamai suke istinbati. Da a ce annabawa ne suke zuwa, to irin wannan mutanen da suke faɗa da ilimi da malamai, to da su ne za a wayi gari suke faɗa da annabawa, suke yaƙar annabawa. Da haka malamai su ne warasatul anbiya, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Allah ya sanya malamai su zama taurari, ana neman shiriya da su. Tauraro ana gane hanya. Wa bin najmi hum yahtadun, in ji Qur'ani. Akwai masu tafiya suna bin tauraro, yana nuna musu hanya a cikin duhu. Masu jiragen ruwa manya-manya a da, lokacin da babu na'urar da take nuna hanya, da taurari suke gane hanya. Don haka Allah ya sanya malamai su zama taurari, ma'ana da su ne za a gane daidai, da su ne za a gane kuskure. Haka kuma abin yake a rubuce, ko mutane sun yadda ko ba su yadda ba, ko sun yi aiki da haka ko ba su yi aiki ba, haka sunnar Allah ta kaddara. Wanda Allah ya mai arziki yana bin malamai, yana sauraron malamai, yana jin wa'azi, yana girmama malamai, ko mai mulki ko mai sarauta ko mai gwamnati a hannunsa ko wanda ya sauka ko ma waye, to za ga akwai albarka a rayuwarsa. Wanda kuma bai alaka a malamai, bai san malamai, baya ja malamai kusa da shi, bai ma gamsu da su ba, gani yake ma yan ƙauye ne gidadawa, to haka zai kare rayuwarsa a cikin ƙauye da ƙauyanci da gidadanci da ɗimuwar kai. Yana ganin ya waye, amma kuma ba gidaje ne, yana rayuwa bai ma san me yake yi ba. Ahlul ilmi wal ma'rifa, malamai ma'abuta ilimi da sani, taurari ne a cikin al'umma. Nujumun yuhtada bihim fi dhalma'i, su ne waɗanda Allah ya tsaye da su su zama masu kare addini. Na'am, su waye masu kare addini? Al'ulama. Idan an taɓa addini, wanda yake fara cara Ya ba wa addinin Allah kariya. Malami ne, aibu ne ga malami a taba addini, a cutar da addini, ya kama bakinsa ya shiru, matuƙar yana da dama da ikon yi magana. Malamai su suke kaɗewa duk ƙurar da aka kawo musulunci. Idan wani ya yi wata barna, sai su kaɗe ƙurar. Idan wani ya canja addini, malamai ke zuwa su gyara ta hanyar bayani. Akwai masu ɓatar da mutane akan addini, to malaman ƙwarai su ne suke dawo da mutanen ƙwarai akan hanya ta ƙwarai. Akwai maƙiya wanda kullum ɓata sunan musulunci suke, to malamai su kuma kullum bibiyar su suke su gyara abin da ke daidai kuma su faɗa. Allah ya buɗe zukata, rufaffun zukata da malamai, idanuwan da suka makance Allah ya mai da su masu gani ta dalilin malamai. Mutane nawa ne makafi, mutane nawa ne zukatansu a jimƙe, a toshe, ba su fahimta, ba su ganewa. Inhum illa kal an'ami bal hum adall, lahum qulubun la ya'qiluna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha wa lahum kaza wa lahum kaza wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum kaza la yafqahuna biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Malamai su ne suke buɗe musu hanya su fahimtar da su. Wasu suna da kunnuwa sun kurumce, amma da wa'azi da fadakarwar malamai sai su zama masu ji. Wasu idan su baya gani, malamai ke mai da su masu gani. Wasu sun bata, malamai ke dawo da su hanyar shari'a. Malamai su ne masu kiran wanda ya bata ya dawo kan hanya ta daidai. Allah ya ba da shawara, ya ba da umarni, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Hatta wa'azin da za su yi, Allah ya koya musu, kai kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima da wa'azi mai kyau, kai jayayya da mutane da abin da yafi kowanne kyau. Lallai Allah shine yafi sanin wa ya bata daga barin hanyarsa. Malamai suna haƙuri akan cutarwa, don duk wanda ya ɗauki wannan hanya ta koyarwa, hanya ta karantarwa, to dole sai ya yi haƙuri akan cutarwa, kuma dole sai an cutar da shi. Tunda an cutar da annabawa, kai waye ba za a cutar da kai ba? An zagi annabi, dole a zage ka. An ce annabi mahaukaci ne, kai ma dole a ce ma mahaukaci. An yi wa annabi kage, kai ma za a yi maka kage. Duk wanda ya tsaya akan gaskiya, to dole sai ya shirya wa masifar da zai iya, wato za ta iya wato tinkararsa, shi kuma ya shirya zai ɗauke ta. Yasa kullum ake addu'a, ya Allah ka jarabce mu da abin da imanin mu zai iya ɗauka. Lallai sun yi haƙuri, lallai suna haƙuri. Ai daman cewa Allah ya yi annabawa ma waɗanda malamai suke irin aikin su, waje alna minhum a'imma, a cikin su muka sanya jagorori, a'imma yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane da umarninmu, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri. Da haka harka ce tana buƙatar haƙuri, tana buƙatar kau da kai, tana buƙatar juriya, tana buƙatar dauriya. Wanda ya haƙuri, ya kau da kai, ya juriya, ya daure, to shine zai samu kyakkyawan sakamako, kuma Allah ya girmama shi a duniya da lahira. Allah samu a cikinsu. Da su ne gari yake gyaruwa, da su ake shayar da gari mai ishirwa, su ne suke bayyana hanya ta shiriya, su ne suka san misali amfani ga bayi, su malamai, a rayuwarsu ta duniya da kuma rayuwarsu ta lahira. Wani malami ya ce, al'ardu tahya idza ma asha alimuha. Ai ƙasa tana rayuwa ne idan malamin ta yana raye. Duk ƙasa a duniya tana rayuwa, ana cewa tana rayuwa mai kyau idan akwai malami yana rayuwa a wannan ƙasa. Mata yamut alimun minha aw fiha yamut tarafu. Duk lokacin da wani malami guda ya mutu a cikin wannan ƙasa, cikin al'umma, to wani ɓangare ne fa na ƙasar ya mutu, ya expiring. Duk lokacin da malami ɗaya ya mutu a cikin al'umma, to wani taraf, wani ɓangare ne na ƙasar shi ma ya mutu. Kal ardi tahya idha mal ghaythu halla biha, kamar yadda kaga ƙasa ne tana rayuwa idan ruwan sama ya sauka akan ƙasa, sai ta ƙoshi, sai ta yi yabanya, sai a yi shuka, sai ta yi kore, sai bishiyoyi su ji daɗi, sai ɗan adam ya ji daɗin damana, sai ya samu yanayi mai daɗi. Ya ce wa in aba'ada fi aknafiha talafu, idan ruwa bai sauka a ƙasa ba, to sai kaga hasara, ƙasa ta bushe, ta ƙeƙashe, amfani ya lalace, fari ya sauka, har ana roƙon Allah ya ba da ruwa. To haka idan malami yana raye a cikin al'umma, to wannan al'umma tana rayuwa mai kyau. Don haka Duk inda mutanen arziki, mutanen kirki suke a duniya, to suna girmama malami, kuma suna son malami ya rayu a cikinsu, kuma suna baƙin ciki yayin da suka rabu da malami daga cikin malamai. Ya ku yan uwana, mutuwar malami babbar musiba ce. Mutuwar malami abu ne da wato kunne baya son ya ji shi. Ana cewa malam wani ya mutu, ga ba a so, labari ne da ba a son jinsa. Mutuwar malami zance ne, labari ne da yake sa idanuwa suna shekar da hawaye. Da mutuwar malami ne ake naɗe takaddu masu haske, littattafai masu ainihin wato yalwa, abubuwa na alkhairi da albarka. Duk malamin da ya mutu ya tafi, yana tafiya da abubuwan alkhairai masu tarin yawa. Alal aƙalli waɗanda suke kusa da shi suke amfanuwa da iliminsa da karatunsa da taujihinsa da samuwarsa ma a cikin al'ummar wata kariya ne, don wata tsiyar ba za a yi ta ba idan an san malam wani yana nan yana raye a wuri kaza. Amma yana mutuwa to mabarnata sun samu dama. Idan yana zaune a unguwa ne yana faɗakarwa yana wa'azi, sai a ce to ai wane yanzu baya nan, za mu koma mu ci gaba da aikata barna. Wallahi shaidanu na aljanu da suke rayuwa a unguwa, da malami ya mutu murna suke, saboda me? Wani bawan Allah min ahlil khairi wa da'wati ila alkhairi ya mutu, da haka sharri zai yadu. Kamar yadda shaidanun mutane ma suna farin ciki, suna murna, suna jin daɗi idan wani malami na alkhairi mai kira zuwa ga hana barnar da suke yi, sai ga suna farin ciki saboda yau an toshe ko an tsallake musu wata dama, an bar musu wata dama da suke so su ɗabbaga a cikin mutane. Tafiyar malami, mutuwar malami wato wani karaya ne da ba a iya ɗaura shi. Ka san karaya in mutum ya karye aka ɗaura shi da dama, amma in mutum ya karye karayar da an yi an yi a ɗaura shi ya ƙi ɗauruwa, to haka zai mutu da cikin damuwa ko da Allah ya bashi nisan kwana. To mutuwar malami karaya ne, kuma karayar da ba ta ɗauruwa. A yi a yi a ɗaura ta, a'a, ku rubuta ku ajiye malam. Duk inda malami ya mutu, duk inda wani malami ya mutu, a iya inda yake rayuwa, da wahala, da wahala, da wahala a samu irinsa cikin almajiransa, cikin 'ya'yansa, cikin masu tasowa. Dole sai ya tafi da wani abin da ba mai iya yi in ba shi ba. Ibn Abbas lokacin da ya mutu aka je aka binne, sahabbai suka ce dufina al-yawm ilmun kathir, yau an binne ilimi mai yawa, wanda har ya mutu wasu daga cikin ilimansa wallahi tallahi babu, ba wanda ya iya yi, himmarsa da ƙoƙarinsa babu. Yanzu mu a nan masallacin Sheikh Jafar rahimahullahu ta'ala, wannan masallaci tun ranar da Malam Jafar ya rasu, Allah ya masa rahama, wallahi har yau akwai darussan da yake ba iya ci gaba da yi ba. Ni na san akwai masallatan da yana zuwa yana karatu a garin nan, wallahi tun da ya rasu wallahi ba a ci gaba da karatun ba. An yi duk abin da za a ɗauka a rirriƙe a rirriƙe. Akwai wasu abubuwa da yake ba a iya yi ba, kurin an haƙura ba za a iya yi ba kawai, ba wanda zai iya yi. Batta wasu abubuwa na daban tsakaninsa da ɗaliban ilimi, tarbiyyantar ɗalibai, ɗora su akan karatu da jarinta da tsayawa akan manufa. Ina ya tafi da kayan shi. To ba shi kaɗai ba, duk inda wani malami ya rasu ku rubuta ku aji. Shi yasa malamai suka ce ayar mutuwar malami ai duniya ce take rashi, ai baya take yi ai. Ah, manzo Allah da ya bar duniya, duk wanda suka gaje shi ba wanda ya yi shi yayi, shine babban malami yayi, ba ya shi sai dai a kwatanta. To haka ake ta haƙuri. Kuma wani abu ne da ba a iya manta shi, mutuwar malami wallahi ba a iya manta shi. Malam wani ya mutu an binne shi, darar da aka sa karatunsa sai ka tuno da shi, ka ji ciwo. Shi yasa malamai suka ce wannan wata karaya ce, rushewa ce ga al'umma, sai dai abin da Allah ya ga dama ya bari. Ya ku mutane, malami yana da matsayi a cikin al'ummarsa. Daka dole ne musulmi mu nuna damuwarmu da ɓacin rai da kukanmu zuwa ga Allah mahaliccinmu cewa mun rasa uba, mun rasa jagora, mun rasa ilimi, mun rasa tarbiyya, mun rasa karantarwa. Ko da wani zai kwatanta, amma ba irin na bakinsa ba, gogewar ba irin tasa ba, fasahar ba irin nashi ba, juriyar da dauriyar ba irin nasa ba. Haka suke tafiya malamai kuma Ana cikin son su, ku kula da wannan, ana cikin tsakiyar son mutum, ana cikin amfanuwa da shi, but sai Allah ya ɗauke shi. Ba wanda Allah yake masu wannan galiban in ba malamai ba. Kaɗan ne a cikin suke yin dogon ciwo da za a daɗe ana cewa ai wane ya shekara kaza baya iya karatu. Wallahi galibin su malam suna cikin ilmantarwa da da'awarsu. Yayi wa'azi yau ko yayi juma'a yau, wallahi malam sai ka ji an ce gobe ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa malamai suka ce mutuwar malami wani labari ne da kunne bai so ya ji, saboda mutuwar su ba wai mutuwar gangan jikin bane, ba wai rasa gangan jikin bane, a'a, saƙon da yake ɗauke da shi, wahayin da yake sharhi, bincike da yake yi, hana kansa bacci da yake yana nemo matsala da zai koya wa mutane, fatawa. Ba wani malami mai da'awa da yake ya shahara yana da'awa, fatawa kadai ta ishe shi rashin bacci wallahi. Ba zai irgu ba ne iya adadin da malamai suke amsawa, fatawar da malamai suke aika. Shi yasa aiki dai wa al'umma dai da wahala ka samu mai aiki wa al'umma ya gajiyar da kwakwalwarsa da gangan jikinsa rashin bacci irin malamin addini wallahi. Kuma a kyauta, ba albashi ake biyansa ba, salari. Gwamnati ba ta sa shi a cikin lissafin wanda za ta biya shi kuɗi saboda yana koyar da mutane, yana karantar da mutane ba. Karab kacab malaman ƙasar nan sai dai a bawa mutum albashi don yana wani aikin a gwamnati, amma ba wai don yana taimakon mutane ba. Amma mai sharar bakin titi yana da albashi, amma mai koyar da mutane, mai da'awa, su amfanin malamai in hankali ya tashi sai a neme su a ce ku yi addu'a, ku sa a yi addu'a, ku ce a yi shiru, ku ce a daina. Amma roman duniya a taimaki rayuwarsu, a taimaki iliminsu, a taimaki gidansu, a taimaki 'ya'yansu, aiki a sama wa ɗansu ya yi aiki ya je ya nemo abin da zai ciyar da su, wallahi ba a yi malam, sai kaɗan wanda ba a rasa ba. Don haka aiki ne na Allah tsantsa. Kuma duk malamin da ka gani yana rayuwa ne a karan kanshi kurin. Kar ka ɗauka ko akwai wanda yake ɗaukan nauyin shi, ko ya bashi motar da zai hau, ko gidan da zai zauna, ko asibitin iyalinsa, ko kuɗin makarantar 'ya'yan shi, ko ciwonsa, ko rashinsa, ko kaza. Galibin su ma da suke mutuwa wallahi bincike ya tabbatar da uban bashi suke mutuwa a kan shi. Waɗannan mutane bayan Allah ne da ya kamata a yaba musu malamai, a gode musu akan ƙoƙarin da suke yi. Da haka mutuwar malami ba mutuwar gangan jikin shi bane, a'a, wato turasun nubuwa, gado da annabta, gadon annabta da annabi ya tafi ya bari shine ya tafi ai, ya dadawa karantarwa saƙon annabi ne ya tafi ai. Da haka malamai magada ne na annabawa. Shi yasa mutuwar malami ba a iya canja shi wai da dukiya, wai wani malami ya mutu don a lallashi mutane a bada kuɗi, a'a, wata kadara, a'a, wani kaya, a'a, dinare, a'a, azurfa, a'a. Mutuwar malami musiba ne alal islami wal muslimin, musiba ne akan musulunci da musulmi ga baki ɗaya. Ba yanda za a iya canja shi a maye shi, sai dai in Allah ya yassare ya tashi wasu da za su kwatanta a bayansa su ci gaba da da'awa, su dora sa ɗan yaye wa mutane raɗaɗi da zafi da ciwo na rashin wannan uba, na rashin wannan malami da ya tafi ya basu suna cikin tsananin sonsa. Da yawa cikin malamai sun mutu a duniya, malaman gaskiya, malaman Allah, malamai masu bawa addinin Allah kariya, wanda in an ce musulunci kule za su ce cas, duk wanda ya taba addini wallahi sai sun masa magana. Da yawa sun mutu malam, da yawa sun tafi malam, ba wai dan sun shirya ba, ba wai dan sun san za su tafi ba, suna cikin aikin suke tafiya. Waɗanda a cikinsu akwai makaranta ƙur'ani, sun san alƙur'ani ɗakansa da wajensa, baiwa, amma ina an binne su sun tafi da ƙur'aninsu. Akwai fuqaha'u, masana fiqihu, masana addini fahimta tasa, akwai malaman aqida, akwai malaman nahwu, akwai malaman lugha, akwai malaman balaga, akwai malaman kaza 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 kaza. Malam mutuwa suke tai ana ta nadewa ana binnewa. Abdullahi dan Amr dan As yake cewa naji annabi yana cewa lalle shi Allah baya karban ilimi daga hannun mutane ta hanyar wai ya fizge ilimin, a'a, intiza'an la, Allah yana ƙwace ilimi ne a wajen mutane, karɓe ilimi a wajen mutane, bi qabdil ulama, da karɓan malamai, da mutuwar malamai. Manzo Allah ya ce har za a zo ana ta ɗauke malami ya mutu abun ne a ta damuwa, a ɗauke malami ya mutu abun ne a ta damuwa, a ɗauke malami ya mutu abun ne a ta damuwa, har sai za a zo duniya ba wani malami masani, sai jahilai su za su saura a bayan ƙasa kurin. Ittakhadha an-nasu ruhusan juhala, mutane za su riki jagorori jahilai, su hau kujeru na ilimi ba ilimin, su ta ba da fatawa akan bata. Manzo Allah ya ce su bata su batar da wasu. To wannan yana cikin masifar mutuwar malami, ya mutu ya bar wani ramin da ba za a iya toshe shi ba, ko kuma wani ya zo ya shiga rigar malinta din bai cancanta ba, ya bata ya batar da wasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar malami sababun ne li fasadin nuzumi, lalacewar tsare-tsare da yawa. Watakila tsare-tsaren makarantar shi, watakila tsare-tsaren masallacinsa, watakila tsare-tsaren da'awa, watakila focus, tunanin shi, hangen nesansa. Ya ɗauko tsarin abubuwa da yawa. Allah ya baro kansa ne da yana shekara 10 nan gaba 20 da Allah ya san me zai yi. Da haka in malami ya mutu to wannan tsare-tsaren duk sun mutu, don wata basirar tana kwakwalwarsa ne, a cikin basirarsa yake riƙe da ita. Halakar al'umma, wasu da yawa suna halaka an wani ya mutu malami, saboda mai shiryar da su, mai fadakar da su ya tafi. Da yawa wallahi malam wasu suna samun iltizam ne saboda suna kusa da malam wani, yana da alaka da su, amma yana tafiya shekaru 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 sai ga sun canja, sun tashi ma daga layin ɗalibtan ilimi sun koma wani abu. Kaucewar ni'ima ne mutuwar malami. Haka kuma nikima, fushin Allah da azaba takan iya sauka akan mutane a wasu wurare yayin da malami ya kauce, mutane suka kama ta'adi da barna. Duniya tana rayuwa ne da rayuwar malami, kamar yadda duniya tana rushewa ne idan malami ya mutu ya tafi. Ka sani cewa babu wata masiba marraziyatu faqdu malin wala shatun wala tamutu wala ba'iru. Ba wai masifa shine ka rasa dukiya, gobara da karewar kuɗi ba, ba shine masifa ba, ko mutuwar dabbobinka ko mutuwar raƙumanka. Yace walakin raziya faqdu hurrin yamutu bi mautihi basharun kathir. Mutuwar rasa mutum ɗaya wanda mutuwarsa da yawa mutane sun mutu, ko da suna raye suna tafiya a bayan ƙasa. Akwai malamin da in ya mutu da yawa mutane sun mutu, saboda hasken da yake bayarwa, alherin da yake kai, taimako kawai da yake bayarwa lokaci bayan lokaci. Babu wani malami cikin malamai insha Allah mai da'awa mai karantarwa face akwai wata al'ummar da yake taimaka mata da ba a sani ba, ko a cikin unguwa, ko marayu, ko dangi, ko ɗaliban ilimi, ko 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 ko. Da haka da ya mutu wannan tallafi da agaji da suke samu kalas. Wasu ma ba a gane suna ba da tallafin da taimakon sai bayan sun mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu Darda yake cewa ya na ga malamanku suna ta tafiya, jahilan cikin kuma ba sa zuwa makaranta. Yanzu ko ai ta mutuwa, malamai suna mutuwa, ba za ku tafi makaranta ku karo ilimi ba? Ba za ku ji zafi an rasa malam wane da wane ba ku yi zuciya ku tafi karatu ba? Wanda bai haddace Qur'ani ba ya je haddace, wanda bai je makaranta addini ba ya je. Malam wane ya mutu mun binne, malam wane ya mutu mun binne, malam wane ya mutu mun binne, mun yada mun binne, mun yada mun binne. To mutum nawa suka yi zuciyar za su zama irin malam wane a yau da malam wane ya mutu? Abu Darda ya ce mali arakum ulama'ukum yazhabun wa juhalukum la yata'allamun. Yaya na ga malamanku suna mutuwa suna tafiya, amma jahilan cikin ku ba sa neman ilimi, ba sa zuwa makaranta. Yace ta'allamu qabla an yurfa al-ilm. Mutane ku je ku nemi ilimi ku yi karatu kafin a ɗauke ilimi ba. Yace raf'ul ilm dhahabul ulama. Ɗauke ilimin nan fa mutumin mutuwan malami fa shine ɗauke ilimin. Annabi ya faɗa fa za a ɗauke ilimi fa, wannan karatu, wannan ilimi, wannan faɗakarwar fa za fa a ɗauke ta a ƙarshen zamani. Mutuwar malami tafiyar ilimi ne fa, in ji Abu Darda. Ibnu Abbas ke cewa shin kun san menene dhahabul ilmi, tafiyar ilimi? Suka ce a'a. Sai ce dhahabul ulama, dhahabul ilm, dhahabul ulama, tafiyar ilimi, ɗauke ilimi, mutuwar malamai. Ya sake cewa malami bai zai gushe ba a cikin al'umma yana mutuwa, face wallahi sai an samu wata ƙofa ta gaskiya da za a rushe ta ko yaya.
In dai malami ya mutu, to in Allah ya sa da wasu mabarnata sai sun samu wata kafa da malamin nan ya toshe, yanzu baya nan ya tafi, sai sun zo sun ci gaba da yada wannan barnar. Alherin da yake isarwa da faɗakarwar da yake da da'awar da yake yi, in ya mutu sai wasu sun yi amfani da wannan dama, shaidanu cikin mutane da aljanu sai sun shigar da sharri a cikin mutane, in ji Ibn Abbas. Ya ce hatta jahilai su yawaita. Mutuwar malami yawan jahilai, mutuwar malami karuwar jahilai, mutuwar malamai yaduwar jahilci a cikin al'umma. Ba sai an koyar da mutane za su ilimi ba? To ba sai an samu mai koya musu ba? To wancan ya mutu an binne shi, wancan ma ya mutu an binne shi, kuma ba a samu wanda za su kwafe gurbinsa ba. Jahilci sai ya yawaita, mutanen banza sai su yi ta murna. Matuƙar mutane suna rayuwa akan jahilci, to sai abin da ka gani kuma, wal iyadu billah. Da ka samuwar malamai a cikin al'umma kore jahilci ne da kore mabarnata da masu halakar da mutane. Su ne suke tsara wa mutane rayuwarsu ta duniya da lahirarsu, suna dabɗin hayatin mutane. Mutum zai zo ya bi hanya ta halaka, sai a haɗa shi da malami, sai ga ya ɗau seti. Suna amfani da manhaji tsayayye. Malamai su ne suke bin magabatansu, sahabbai, tabi'ai, tabi'i tabi'ina, yuwasiluna al-masira, suna ci gaba da dorawa akan abin da annabi ya tafi ya bari da sahabbai, akan abin da Allah yake so a rayuwa. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce awalam yarau anna nati al-ardha nanqusuha min atrafiha. Yanzu mutane ba su gani ba muna zuwa wa ƙasa muna tauye ta ta gefenta. Ibn Abbas ya ce mutuwar malamai Allah yake nufi. Ko ba kwa gani Allah yana ta rage ƙasa, Allah yana ta tauye ƙasa? Abdullahi dan Abbas malamin tafsiri ya ce abin da Allah yake nufi da nanqusuha min atrafiha, da sauran malaman tafsiri suke ce ai mautul ulama, Allah yana nufin ku ba ku gani malamai suna ta mutuwa muna ta rage ƙasa, hankalinku bai tashi ba, ba ku damu ba ku shiri ba. La ilaha illallah. Yace kharabuha bi mauti ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahli alkhair minha. Haka Mujahid ma ya faɗa, Allah ya masa rahama. Idan malami ya mutu, ilimi ya ragu, jahilci ya ƙaru, sababin batan mutane ya daɗa yalwata, nisantar mutane daga gaskiya ta daɗa faɗaɗa. Abdullahi dan Amr dan As ya mana bayanin wannan kamar yadda muka karanta hadisin a baya. Yan uwana musulmi, a cikin wannan sati Allah ya daɗa jarrabtar mu da mutuwar ɗaya daga cikin jigogi, jagorori, iyaye, malamai, masu da'awa, babban malami mai tsoron Allah, mai ikhlasi, muna kyauta masa zato. Allah ya ɗauki ransa a shekaran jiya Laraba, aka yi masa sallah jiya, shine Sheikh Abubakar Giro Argungun. Ana faɗan sunansa kasan shi, ba sai an yi sharhin waye shi ba. Kwazam yana cikin rayuwarsa Allah ya ɗauke shi. Da magariba yau ya yi karatu, washe gari da yamma ya rasu. Har fatawa har tambaya an masa, ya zauna a kujera ya yi tafsirin Alkur'ani. In wannan yana nuna wani abu, yana nuna cewa malamai suna da juriya da ciwon a jikinsa, amma zai ta faɗa, ya ta wa'azi. Kai baka san yana da ciwon ba, wataƙila ma maganinsa ya ƙare baka sani ba. Haka zai je a ƙarasa da addu'a, gobe kuma a daɗa fitowa. Galiban malamai da ciwuka a jikinsu da larurori a jikinsu, amma hakan suke da'awa. Ga shaida, mutumin da yake da ciwon zuciya, amma daidai da rana ɗaya bai ƙi yin karatu ba, bai ƙi tafiya wa'azi ba. Juma'ar da ta wuce rana ita yana nan Kano, ka ji bawan Allah. An buɗe masallacin juma'a na Ahlus Sunna a Rano da a Rano ya gina, Allah saka masa alkhairi, da Sheikh Abubakar Giro Argungun. Juma'ar da ta wuce yana cikin tarin malaman da suka zo aka gayyace su ya buɗe wannan masallacin. Duba malam, kwana-kwanan nan ya je Nijar ya yi wa'azi. Daman Nijar kan kamar gida ne, ko ina a Nijar. Iya cikin malaman da suka yaɗa sunna a Nijar da yaɗa da'awa a Nijar. Bini bini zai buga tafi Nijar. Na je Nijar suke gaya suka ce ai mu malam baya notice yake zuwa, ba sai da notice ba, kawai da ya tashi kawai shiga, yana zuwa za a sana ce malam ya zo, a kafa mumbari kawai. Shi kadai yake da wannan, ba wani dogon protocol, shiga ya fita, shiga ya fita. Wannan ma'aikata hanya sun sani, Duk musulmin Nijar sun san Sheikh Abubakar Giro, irin gudunmuwar da ya bara a ƙasar Nijar. Ya ji ciwo, ya ji zafi yanayin da ƙasar Nijar ta shiga a yau. Ya yi magana, ya yi, amma gashi Allah ya ɗauki ransa bai ga warwarar wannan matsala ba. Haka duk ƙasashen nan, Cote d'Ivoire, Ghana, Kamaru, Chadi, duka ba inda bai je ya yi ta wa'azi yana karantarwa ba. Kuma a hakan fa in ka zo kuma Argungun ɗin, in ka zo birnin Kebbin kuma akwai majalisai na karatu da ake yi. Bai da wani aiki, bai da wani abin da yake a rayuwa sai koyarwa. Allah kaɗai yake ɗaukar nauyin ya ciyar da shi, ya shayar da shi, ya kula mai da iyalinsa. Da'awa ita ce a gaban shi. Daga ganinsa in ka ga ya sa rawanin nan yana tafiya ko ana raka shi, daga ganin yanayin jikin malam ka san bai da lafiya. Juriya ce kurin. Sau nawa yake ɗaukar loudspeaker yana wa'azi, ko na ƙasa ko na jiha ko na kaza, ana cikin tsakiyar wa'azin ana son ya ci gaba da wa'azin, kuma lokaci ma bai yi ba, kawai sai ya ce aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wannan ɗabi'arsa ne, ku duba kasussukansa za ku gani. Kun san me yake tsaye da shi? Zafin ciwon ne. Sai ya sauka, sai ya je ya zauna a ta mai fifita, a bashi ruwa ya sha. A hakan kuma in gobe an gayyaci wa'azi, wallahi sai ya je. In aikin hajji, yana cikin mutanen da suna son zuwa aikin hajji. Akwai shekarar da aka zo ko fasfot ɗinsa ya ɓata ko me da aka samu matsaloli dai, ya ce ya ji zafi ƙwarai saboda aikin alherin da yake aikin hajji. Ko bana in an je ba a zama, tun a jirgi ake da'awa. Kuma ya saka uniform na alhazai, yakan saka kayan agaji ya yi wa'azi. Ba abin da bai yi ba a cikin abin da aka nuna mana muka gani. Karantar da yara, yanzu nan ana ta yadawa, sai ya zauna a gida yara 'yan shekara 6, 7 kuma yana koya musu karatu, ce kai kai karatu. Tarbiyyantar 'yan agaji, ya saka kayan 'yan agaji ya je a yi fareti da shi. Ko kwanan nan ana nuna wani hotonsa ya shigo cikin agaji da gudu, suka shigo wani guri shi ma da gudu, ba lafiyan fa. Wannan wani irin mutum ne wannan bawan Allah. Ba a gane alherin mutum wani lokacin sai ya mutu. Ga tawazu'u, ga kankan da kai. Mu ɗin nan yanzu irin 'ya'yansa ne mu. Amma wallahi sau da yawa malam ni ɗin nan na mun sha waya da shi, kira ni irin yadda zaka je yana mun magana, wato har kunya nake ji wallahi. Last maganar da muka yi da shi, gayyata ta yi wa'azi Kabi, ya ce malam, ya ce dokta, ya ce Abdallah, duka sai da ya faɗa. Na ce akar makalla, ya ce musulmin birnin Kabi suna son ka, suna neman ka, don haka ina gayyata ka. Akwai wani wa'azin da muka je muka yi za mu tawo, ya ce to ka sani fa in ka tafi za ka dawo. Subhanallah. Kuma duk inda aka kira shi aka ce taho. Yanzu ka duba hadarin hanyar daga nan zuwa birnin Kabi, duba hadarin hanya, at least alƙalli kafin ka je daga birnin Kabi zuwa nan kayi awa 10. Amma mutumin nan ya sha dako hanya, ya tafi Kaduna, ya je Jigawa, ya je kaza, ya je kaza. Ba za mu iya irga ayyukan alherin wannan malami na karantarwa ba. Ban yi muku magana abin da ya shafi so a haɗa kai, yana son musulmi su haɗa kai. A cikin malaman Ahlus sunna yana cikin wanda ya fi damuwa akan kar a samu rabuwar kai. Duk inda aka samu rikici, Sheikh Abubakar Giro a wani gungun ake turawa ya je ta magana ya ta faɗa. Dattijo ne shi, ya ce baya so. Hatta rabuwar da ƙungiyar Izala ta, ya ce ina jin ciwo, ina baƙin ciki, ya ce ban san rabuwar kan nan. Haka ya mutu da wannan baƙin cikin, baya so. Kuma ko rikici aka samu na ƙungiya ko wata masallaci ko wani abu, shi din ne dai abun fa bai zai irgu ba. Allah ya ɗauki ran shi. Yana cikin manya-manyan malamai da suka karar da rayuwarsu akan ilimi da ilmantarwa da da'awa da fatawa da alƙalanci, sulhu na aure. In ka je babin matan aure da iyalai rikici, malamin nan fa baya zama fa gidansu kullum mutane fa waya kullum dare da rana aikin kenan. A hakan kuma zai lallabo ya fito ya zo masallaci a ta karanta masa alkur'ani. Kuma bari in gaya muku wani abu da ba ku sani ba, idansa fa yana da matsala, baya gani sosai. Ya buɗe littafi ya iya karantawa haka take, ai an daɗe. So duk karatattan da kuka ji yana yi fa, abin da aka haddace ne aka riƙe da. Sau da yawa za ku yana darasi a masallaci ba littafi a gaban shayi, saboda ba zai ma iya buɗewa ya karanta shi kai tsaye ba saboda matsalar idan. Ko tafiya yake za ku ana ɗan riƙe hannunsa, baya gani sosai saboda ya samu matsala ta ido. Amma bai daina da'awar ba, bai daina karantarwa ba. Irin wannan himma himma ce aliya da ya kamata gaskiya mu yi koyi da ita ƙwarai da gaske, musamman ɗaliban ilimi. Ga tsayawa tsayin daka duk lokacin da wata masifa ta taso, To su ake tunkara, kuma za su yi bayani, ko a gwamnati, ko a ɗaiɗaikun mutane, ko wani babban mutum, ko ba mu ce baya kuskure ba, yana iya kuskure, yana iya yin daidai, kamar yadda kowane ɗan adam yana iya kuskure, yana iya yin daidai. Ba magana akan umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Harkar islamiyya shine, harkar yara ƙanana shine, matan aure, makota shine kaza. Masha Allahu tabarakallah. A haka ɗin nan bai da lafiyar nan, wallahi kwanaki yake ga ce, malam, akwai yara na samari da nake so a taimaka mun, a tura mun su ƙasar waje, su je Egypt su yi karatu, wane ya shiga Azhar ya yi karatu, wane ya je kaza ya karatu. Wallahi ni da shi malam ya ce zan bugo maka waya in na koma gida. A hakan shi gani yake yi ya kamata a ƙara ilimi, a ƙara karatu. Rahimahullah rahmatan wasi'a. Ya ku yan uwana, daga ƙarshe malamai suna bayani cewa a mutuwar malamai alama ne na tashin alƙiyama. Duk lokacin ga malam wani ya mutu, malam wani ya mutu kaza, to alama kiyama ne. Yanzu satin can da ya wuce muka samu mufaja'a, unexpected, wani abu da ya faru na mutuwar ɗaya daga cikin malamai a nan Kano, shine dan uwa Abu Sumayya, Malam Kabir Rijiyar Lemo, malami mahaddacin Alkur'ani, limami, jagora, mai da'awa, mai koyarwa. Ɗab rana ita yau ana cikin sallar Juma'a, an kabbara ana sallah fa, iya tsaye ya faɗi ya mutu. Amma ka je ka ga ɗaliban da ya mutu ya bari. Shine aka ce muku in malami ya mutu ba yana barin gurbi. Wallahi abin da Malam Kabiru Rijiyar Lemo Abu Sumayya yake yi, ina tabbatar muku ba lallai a samu wanda za su je su dora ba. Matan aure, ɗalibai, hudubobi da yake a masallacin Juma'a ba ɗaya ba, ba biyu ba. Ga iyali ya mutu ya bari, ga ƙananan yara, ga waye, ga waye, ga ɗaukan nauyin iyalin shi, wa zai masa? To in kun ga malami ya mutu, wane ya mutu, wane ya mutu, to ku sani cewa duniya fa ta kusa tattarewa, kamar yadda Allah ya ce nan uswa min atrafiha, muna rage duniyar, to matse ta Allah ke, yana daɗa rage ta, suna mutuwa, yana daɗa. Ƙarshen abin da duniya za ta ƙare gare shi shine ya zama babu malamai sai dai jahilai su yi ta ɓatar da mutane, su yi ta halakar da su. Hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Anas ɗan Malik, ya ce ko kuna so na baku labari abin da annabi ya gaya mun? Ba wani ɗan adam da ya isa ya gaya muku wannan hadisi in ba ni ba, dan ni ne kaɗai na ji shi a wajensa. Na ji annabi yana cewa yana cin alamar tashin alkiyama an yurfa al-ilm, alamar kiyama ta kusa tashi, in baka sani ba Allah yana ɗauke ilimi, wa yaksura al-jahlu, jahilci zai yawaita, wa yaksura zina, zina za ta yi yawa a cikin al'umma, ba sai na muku sharhi da bayani ba. Wa yaksur shirbul khamr, shan giya zai yawaita. Yau ga gidajen giya da kantunan giya da shagunan giya a garurruka da jihohin musulmi da sunan yanci. Kafiri, fasiki, fajiri ya zo garin musulmi ya buɗe gida na giya da shagon giya, musulmi ya bashi hayan giya, hayan gida ya zuba giya, ko a ransa baya ji. Galibin gidajen da ake sai da giyoyi a nan a sabon gari, a nan garin, galibin masu gidajen musulmi ne. Alhaji ne kuna tare da shi yana hawa mota mai tsada, ana ba shi miliyan kaza, ya ba da shagonsa haya ana zuba giya. Wani kuma sayar musu gurin yake su gina shi bene da bene. Giya ta zama halal a cikin mutane yau, a buɗe ta a kasa ta kamar yadda ake sai da ruwan sanyi da leman zaƙi. Gashi nan a garurukan musulmi, wace jiha ce ba a sai da giya, ko a fili ko a ɓoye? Yawaitan sai da giya a cikin mutane ha alama ne tashin alkiyama. Wai kullun rijal, mazaje za su yi kaɗan. Gashi nan ba sai na muku bayani ba, yau mata ga su nan barkate, mata kowa a gidansa bila adadin, 'ya'yansa bila adadin, in za a haihu mace, in za a haihu mace, in za a haihu mace, bila adadin, gashi nan masu tarin yawa. Manzo Allah ya ce har sai an wayi gari ya zama mutum ɗaya yana riƙe da mace guda 50, mace 50 za a zo wallahi tsakanin matarsa da 'ya'yansa mata da 'ya'yan ƙannansa mata da 'ya'yan yayyansa da suka mutu, 'yan mata, zawarawa, mata, mata, mata a gida barkatai bila adadin a ƙarƙashin mutum ɗaya. Wannan alama tashin kiyama ne. To daga ƙarshe Allah ya jarabe mu da mutuwar malamai, suna ta mutuwa, muna musu addu'a Allah ya yafe musu, mu shafa wa kanmu ruwan sanyi, Allah ba mu kyakkyawan cikawa. To menene makomar malaman mu bayan sun mutu? Mu gaya kanmu gaskiya, akwai sakaci da ake samu daga mabiya. Malamin da ya ƙare rayuwarsa ana amfanuwa da shi dare da rana, in ka buɗe rediyo shine, talabishin shine, waya shine, ina ne shine.
Rayuwarsa ta ƙare gaba ɗaya. Amma wallahi in aka baka labarin yanda gidajen wasu malamai suke komawa bayan sun mutu, labarin bai da daɗi. Mu ji tsoron Allah. Duk malamin da ya rayu a cikin al'umma ya taimaka mutane, ya kamata a masa karamci bayan ya mutu. In ba a taimake shi yana rayu ba, to bayan ya mutu a kula mai da iyalin shi. Akwai malamin da ya mutu, wallahi azimu, a shekarar da ya mutu kuɗin hayansa ya kusa karewa. Bayan ya mutu an binne shi da ɗan wata ɗaya, wata biyu, aka zo aka ba da notice aka ce su fita. Ba inda ba su bi ba, suna bi a taimaka musu, ba wanda ya taimaka musu. Sai dai a ce yawo a ce iyalan malam fa za a tashe su, jama'a kar fa a yi abin kunya. Kai in taƙaice muku, akwai wallahi wanda aka ma tashe su, laifinsu ubansu ya mutu, malaminsu ya mutu. Ina almajiran da ya koyar? Ina wa'azinsa? Ina da'awarsa? Ba wafa'i, ba mutunci, ba kyautatawa, babu sani ya kamata, ba masu tunani, ba a yi wani kwamiti ba a samu wasu a ce duka duka iyalinsa mutum nawa ne, matan shi nawa ne, a kula da makarantarsu, a kula da rayuwarsu, a kula da kaza. Da yawa akwai malaman da suke mutuwa ko gidan zama ba su da shi. Ku yi haƙuri mu faɗi gaskiya. Gida da mutum zai zauna wallahi bai da shi, gaba ɗaya rayuwarsa ya ƙare a gidan haya ne. Idan ya mutu iyalinsa sun kai mutum 30, 40, sai a baza su su watse. Wancan ta tafi gidan ubanta, wannan yaya an kai su gari kaza, wannan babu gida ɗaya da za a je gidan iyalin malami a ce yau aje a same shi. Akwai wanda ma da ya mutu ma iyalin gidan suka raba gida biyu, suka sa rabi haya don samu abin da za su ci. Akwai wanda ma da ya mutu ma toya kwasai suka soma yi a bakin titi. Amma kuma almajiran suna nan har yau aka sa hotonsa a talabijin za a ce Allahu akbar, a waya za a ce Allah jikan malam. Amma ina iyalansa? Waye yau yake kula da iyalan malamai? Tunda kun ji falalan malamai, kun ji musibar mutuwar malamai, waye yake kula da su yau bayan sun mutu? Auren su fa, a auri matar malami idan ya mutu sai a ce 'ya'yanta nawa? Ai biyar ne. A ba za a aura ba saboda tana da 'ya'ya da yawa. Wa zai kula da ita? Kowa yana gudun kare ya ɗauki nauyi. Wanda wannan 'ya'yan 'ya'ya ne ba ordinary 'ya'ya ba, 'ya'yan malami na ne. Ya kamata a aure ta don a taimaka mata, a rufa mata asiri. Wurin zama yana gagaran wasu, yaɗa da'awarsa uwa uba. In ba sa'a ba malami yana mutuwa da'awarsa ta mutu, sai abin da Allah ya ɗauka. Shin su waye za su yi zuciya su rubuce littafin da malami ya fassara? Su waye za su ɗebi fatawoyin wannan malami su yaɗa don ya rinka samun lada? Su wa za su buɗe masa wani website na yaɗa da'awarsa don bayan ya riga ya mutu? Wallahi daga ƙarshe in ba sa'a ba sai dai a bar shi da ɗanka, wani babban ɗanka da mai kishi shi zai ɗauka yana sayan data yana yaɗa, amma wallahi duk almajirai sun gudu. To wannan shine kaɗan daga cikin halin da 'ya'yan malamai da iyalin malamai suke samun kansu, wasu daga cikinsu bayan sun mutu. Wannan kuma saƙo ne gare ni da ku, mu rufa kanmu asiri, mu gaya kanmu gaskiya. Ba nuna damuwar malam wani ya mutu, malam wani ya mutu ba, amma me muka shirya wa iyalinsa bayan ya bar duniya? Mutum ya ƙare rayuwarsa yana maka hidima, ya koyar da kai, ya koyar da yarka, ya koyar da matarka, ya koyar da makocinka, ya koyar da babanka, ya koyar da kaza, komai naka ya koyar da kai, kullum yana maka karatu, yana maka da'awa. Amma yau ya mutu, iyalinsa sun tozarta a hannunka. A haka zaka je ka ga Allah? A haka zaka haɗu da Ubangiji? La! Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara mana. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah. Sallim wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
وتقر عيني بالرسول، وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول.